Samu dala 14,000. Ta yaya aka iya samun wannan kuɗin? Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. So kamar yadda kuka sani, wannan mutumin, ko kuma in ce wannan trader ɗin, ya sa dala 1, sannan kuma ya samu dala 14,000, kimanin miliyan 20 kenan a kuɗin Najeriya. Assalamu alaikum, kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. So wani zai ce, ta yaya ake samun wa'innan kuɗaɗen a DEX trading, mu muna zaune ba mu fara ba? So kamar yadda kuka sani, shi daman crypto information ne, crypto gaba ɗayanta information ne, idan dai ba wai na ce information ba ne, but amma idan kana so ka samu kuɗi, so ka san information. Misali, ka zama kana samun news kuma kana da inda kake ansan news. Ko da baka samun news, ko da baka san, baka bibiyan news, akwai yiwuwar ka samu kuɗaɗe a crypto, but amma wanda ke samun bibiyan news ya fi ka sanin komai, saboda shi ana notifying ɗin shi a koda yaushe. So kamar yadda kuka sani, shi ma decentralized trading, wato DEX trading, shi ma haka yake, musamman a Solana. So wato in dai kana son ka samu kuɗi, malam, ka zo Solana, saboda shi a Solana, Solana meme coins, a nan ne kaɗai a rana ɗaya za ka iya samun dala 200 da dala 10, ko kuma in ce da dala 20, ka samu dala 200 a cikin awa ɗaya ko a cikin awa 2. Idan kuka diba, wannan mutumin ya siya wannan token ɗin, yanzu haka ma bayan ya siya yana da PNL profit ɗin shi kenan kusan dala 14,000 bayan ya siya na dala 1. Sannan unrealized bai da komi, sannan balance on no, gashi nan transaction da sauransu. So wannan shine, mutane suna yawan tambaya na, "Musti, muna so mu fara DEX trading kuma muna so ka koya mana DEX trading." Eh, insha Allah, idan dai kuna bibiyan wannan channel ɗin kuma kuka samu a comment section, shin kuna son in koya muku DEX trading? So ina so in ji daga bakin ku ne, saboda idan kuna faɗa mun, kamar mutum ya kira ni ya ce mun, "Eh, ina so in fara DEX trading, ina so in fara DEX trading," idan har dai ban gani a comment section ba, so ban cika yadda ba. So ina so in gani a comment section, shin wai kuna son ku fara DEX trading da gaske ko kuma kuna faɗa ne kawai a baki? Saboda shi kamar yadda kuka sani, a rayuwa duk wani abu da kake so ka ci nasara a kai, sai fa ka yi da gaske. Eh, sai ka tashi tsaye ka yi da gaske. Ko ma menene a rayuwa ba a samun shi ta sauƙi. Ilimi ne, a ɗaukaka ne, arziki ne. So ko da a ce ka same shi ta sauƙi, wannan wani al'amari ne na Allah, amma dai yana da kyau ka tashi tsaye ka yi hard work domin Allah ya taimake ka. So wannan coins ɗin shi ma wani coins ne mai kyau wanda already ma na ga, bari mu duba information ɗin shi mu gani. Za ku ga cewa yana da, bari mu shigo, ɗazu na ɗan fara bincike a kansa kuma na fito. So a wannan coins ne shi ma yana da kyau, ba laifi. Market cap ɗin shi 2 million, sai dai yayi nisa gaskiya. FDV 2.4, gashi nan liquidity 212K, sannan volume ɗinsa yana 24 million, gashi nan buyers 6,000. Holders ɗinsa, ina ga mutum nawa ne holders ɗinsa? So gashi nan dai ya samu react da yawa da sauransu. So wannan shine, za mu dinga bibiyan wa'innan coins ɗin a cikin DEX Screener da ma dai sauran tools tools wanda zan kawo muku su nan gaba. Abin da kake buƙata kafin ka fara DEX trading shine kana buƙatan Phantom Wallet, sannan kana buƙatan Solana, sannan kuma kana buƙatan wasu tools dai da zan faɗa nan gaba. Da abu na farko dai shine ka fara sauke wannan DEX Screener ɗin. So kafin dai mu je ga ko ina, ina so ma in ji a comment section, shin kuna son mu ci gaba da wannan ɗan takaitaccen bidiyon da muke akan DEX trading, wanda insha Allah hakan zai sa mu buɗe group, full group a WhatsApp ko a Telegram, duk wanda kuka zaɓa, mu ringa koya wannan DEX trading? Ina ganin zai fi amfana mu gaba ɗaya. Sannan kada ku mance, wannan channel ɗin tana kawo muku abubuwan da suka shafi technology, application da ma internet marketing da ma abubuwan da suka shafi crypto. Yanzu kuma mun faɗo DEX trading. So ina fatan Allah zai taimake mu insha Allah, Allah ya ba mu sa'a. Wannan shine fatan mu, Allah ya sa mu yi nasara. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing, sannan ku faɗa mu ra'ayinku a comment section. Shin kuna son mu ci gaba da koya DEX trading ko kuma a'a? So idan na ji ra'ayin wanda ra'ayinku ya fi yawa akan kuna so, eh, to insha Allah zan ci gaba da kawo muku update akan DEX. Wassalamu alaikum wa next video.